خير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 197 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam al-Bukhari rahimahullah. A yau za mu karanta hadisi na 842 zuwa hadisi na 847 tare da sharhi a kansu insha Allah. Wato za mu ci gaba da karatu daga shafi na 275. Darasinmu na yau yana karantar da halalcin alkuniya ga yaro da kuma kafiri. Wato halal ne a sama yaro alkuniya, kuma halal ne a kira kafiri da alkuniya. Amma ya fara gabatar da abin da ya rage na bayani game da yin takwara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato hukuncin yin takwara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka saka ma yaronka sunan manzon Allah da kuma alkuniyar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya kawo babi na 373, babu ismin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa kunyatihi, babi game da saka sunan Annabi da kuma alkuniyarsa. Mun yi magana game da ma'anar alkuniya a darussa da suka gabata. Cikin malamai da suka yi magana a kai akwai Alhafizul Aini a littafin Umdatul Qari, wato sharhin Sahihul Bukhari, a mujallar na 15, shafi na 38, yana cewa alkuniyatu inda ahlil arabiyya kullu murakkabin idafiyyin sadaruhu abin aw ummin, ka Abi Bakar wa Ummi Kulthum. Da Larabci, sunan da aka fara da baban wane ko maman wane, ko a ce maman wance, wanda shi ake ce ma alkuniya. Idan aka ce baban wane, to alkuniya kenan. حدثنا محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا سفيان الثوري عن الأعمش شين سليمان بن مهران عن سالم بن أبي الجعد الأشجعي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. من حديث جابر من كرنتا أبايا. قال جابر يتي ولد لرجل منا غلام، an haifa ma wani mutum daga cikinmu. Jabir mutumin Madina ne, saboda haka idan Jabir ya ce daga cikinmu an haifa ma wani mutum yaro, yana nufin daga cikin musulman Madina, su ne ake kiransu al'ansar. Allah ya ƙara musu yarda. Fasammahu Alƙasima, shi wannan mutumin sai ya ma yaronsa suna Alƙasim. Faƙalatil ansar, sai musulman Madina su ne al'ansar, suka ce la nukannika Abal Qasimi, mu ba za mu maka alkuniya da Abul Qasimi ba, ba za mu maka alkuniya da Abul Qasim, baban Alƙasim, ba za mu maka wannan alkuniyar ba. Wala nun'imuka ainan, kuma ba za mu ni'imta maka ganin wannan yaron ba, wato ba za mu sa ka ji daɗin ganin wannan yaron ba, saboda in ka haifi yaro, in ka gan shi kakan ji daɗi, musamman idan mutane na yabawa. Shine suke cewa ba za mu yaba maka ba, bare ma ka ji ni'imar samun wannan yaron. A littafin Umdatul Qari, juz'i na 15, shafi na 39, malamin ya ce wa na'ama asali da fatha, an na'amatu ma'anarta alfarahu wa surur, farin ciki, mutum ya ji daɗi ya samu abu, shine ake kira an na'ama asali. Don haka ma'anarta ba za mu sanya ka riƙa farin ciki da haihuwar shi wannan yaron ba, saboda idan ka samu yaro mutane suna yaba ma yaron, suna jin daɗin ka samu yaron, kai ma abin zai maka daɗi, za ka faranta, za ka samu farin ciki.
A littafin Fathul Bari, mujalladi na 6, shafin 252, Ibn Hajar ya ce wala taqarru ainuka bidhalika, wato idanunka ba za su sanyaya ta dalilin haihuwar wannan yaron ba. Ka kira shi Alƙasim, ba za mu nuna maka farin cikinmu yadda za ka ji daɗin ka samu haihuwan ba. Kaga sun nuna baƙin cikinsu game da abin da shi mutumin ya aikata. To wannan abu bai ji daɗinsa ba. Fa'atan nabiyya, sai mutumin ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala lahu, ya ce masa, ma ƙalatul ansaru, abin da musulman Madina suka faɗa mishi. Ya gaya ma Annabi abin da waɗannan wato musulman Madina suka gaya mishi. Faƙalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahsanatil ansaru, lalle musulman Madina sun kyauta. Kaga shi ya kawo kukansa ne ko za a nuna ba su yi daidai ba, amma sai Annabi ya ce sun kyauta. Sai ya ce tasammu bismi, tasammu bismi, ku riƙa sanya suna irin nawa, wala taktanu bi kunyati, amma kar ku yi alkunya irin tawa. Fa inna ma ana qasimun, saboda ni tabbas mai rabo ne, mai rabawa ne. Saboda haka idan aka ce min Abul Qasim ya dace da ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta wannan hadisin a baya, shine hadisin 839, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2946. Kuma wannan riwayar da ta zo a littafin Al'adabul Mufrad, al-Imam al-Bukhari ya kawo ta a littafin Aljami'u Sahih, yana babu qaulillahi ta'ala fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. A wancan riwaya ta Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ana qasimun wa khazinun, ni mai rabo ne mai adanawa, wallahu yu'ti, amma Allah shi yake bayarwa. Sai aka samu ƙarin kalmomi a wancan riwaya saɓanin ita wannan da take Al'adabul Mufrad, shine hadisi na 2947 a Sahihul Bukhari. Manzon Allah ya ce fa inni innama ju'iltu qasiman aqsimu bainakum, ni fa Allah ya sanya ni in zama mai rabawa ne, in dinga rabo a tsakaninku. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, shi yake bayanin fasali na yadda ake rabon dukiyar Allah, abin da ya shafi zakka, ya shafi ganima, duka manzon Allah shi ya mana bayani har muka gane. Allah shi ke ba da dukiya, amma ya za ka sarrafa dukiyan sai ka koma ta bayanin manzon Allah. Saboda haka sai wannan sunan ta dace da Annabi, Alƙasimu, mai rabawa. Kuma hadisin akwai babi musamman da al-Imam Bukhari ya yi masa a Sahihul Bukhari, babu qaulin nabiyyi sammu bismi wala taktanu bi kunyati. Wannan sunan babin kenan musamman a Sahihul Bukhari, shine hadisi na 3538, hadisin dai na Jabir radiyallahu anhu. Jabir ya ce wulida li rajulin minna gulamun fasammahu Alqasima. An haifa ma wani mutum yaro daga cikin mu musulman Madina, sai ya ma yaronsa suna Alƙasim. Faƙalu, sai sahabbai mazauna Madina suka ce la naknihi hatta nas'alan nabiyya, ba za mu yi masa alkunya da Alƙasim ba sai mun tambayi Annabi. Kaga wancan riwaya da muka karanta, shi da kansa ne ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan riwaya kuma su ne suka tambayi manzon Allah, wanda ya gwada sun yi rige-rige. Shi yana so ya zo ya tambayi manzon Allah, su ma suna tahowa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce sammu bismi wala taktanu bi kunyati, ku saka suna irin tawa amma kar ku sanya alkuniya irin tawa. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Adab, babun nahyi an takanni bi Abil Qasim. An hana mutum yayi alkuniya da Abul Qasim. Shine hadisi na 2134 a Sahihu Muslim. An Jabir bin Abdullahi qala wulida li rajulin minna gulaman fasammahu Muhammadan. Wannan riwaya kenan. An haifa ma wani mutum daga cikin mu yaro, sai ya ma yaron suna Muhammad. Faqala lahu qaumuhu, sai jama'a suka ce la nada'uka tusammi bismi rasulillah.
Ba za mu ƙyale ka ka ringa sa suna irin ta manzon Allah ba. Fantalaka bibnihi hamilahu ala dhahrihi, ya ɗauko yaron a bayansa ya zo da shi ga manzon Allah. Fa ata bihi nabiyya fa qala ya Rasulullah, wulida li gulamun fa sammaituhu Muhammadan. Yace ya Rasulullah, an haifa min yaro namiji, na masa suna Muhammad. Fa qala li qaumi, sai jama'ata suka ce la nada'uka tusammi bismi rasulillah, ba za mu ƙyale ka ka ringa kiran suna irin na manzon Allah ba. Sai manzon Allah ya ce tasammau bismi wala taktanu bi kunyati, ku saka suna irin nawa amma kar ku sanya alkuniya irin tawa. Wanda ya nuna cewa wani mutum ne daban kuma aka masa haihuwa ya ma yaronsa suna Muhammad. Da aka zo ga manzon Allah sai ya sake ba da amsa irin wancan da ya ba ma wancan mutumin. Fa inna ma ana qasimun aqsimu bainakum, saboda ni mai rabo ne, ina raba arzikin Allah a tsakaninku. Wato wannan hadisin abin da ya sa al-Imam Bukhari ya sake kawo shi, duk da cewar ya kawo shi a baya, saboda ya nuna mana cewa ya kamata idan ka sa alkuniya, wannan alkuniyar ta zama tana dacewa da ma'anar, wato ma'anar tana dacewa da kai ko wannan yaro ɗin. Saboda annabi ana kiransa Abul Qasim, kuma wannan alkuniyar ta dace da shi. To duk sa'ilin da zaka sa alkuniya ta dace da wannan wato yaro ɗin ko kai, wanda ya zo cikin bayanin malamai da suka yi sharhin wannan hadisin kusan duk sun faɗa. Misali al-imam Abul Abbas al-Qurtubi a littafinsa al-Mufhim lima ashkala, sharhin Sahihu Muslim, a juz'i na 5 shafin 457, innama huwa alladhi yubayyinu qism al-amwali fil mawaris. Manzon Allah ya ce Allah shi ke ba da arziki amma ni nake rabawa. Manzon Allah shi ke bayanin yadda ake raba gado, wal ganaim, yanda ake raba ganima, waz zakawati, yanda ake raba zakka, wa gairu zalika min al maqadir. Duk wani bayani na dukiya da ya zo cikin Alqur'ani, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke bayyana yadda za a raba wannan dukiyar. Fa yuballigu anillahi hukmahu, manzon Allah yana isar da hukuncin Allah zuwa ga mutane. Wa yubayyinu qismahu, sannan annabi ya bayyana hukuncin Allah, sai annabi ya bayyana kuma yanda ake raba wannan dukiyar. Wa laysa zalika li ahadin illa lahu, babu mai iya wannan sai shi kadai manzon Allah. Babu wanda zai ce maka ga yanda za a raba gado sai manzon Allah. Babu wanda zai ce maka ga yadda za a raba ganima ko yadda za a raba zakka sai dai shi kadai annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a cikin Alkur'ani zaka ga ayar gado, ayar ganima, zaka ga aya ta zakka. Ba za ka samu bayanin yanda ake rabon ba filla filla sai ka dawo ta hadisan manzon Allah. Saboda haka annabi ya isar da ayoyi daga Allah, kuma wa bayyana qismahu, ya bayyana yanda ake rabon wannan dukiya. Don haka babu mai iya wannan sai shi kadai annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yutlaqu hadha al-ismu fil haqiqa illa alaihi. Saboda haka idan aka kira ka Abul Qasim, shin ka ɗauki wannan ma'anar mai rabawan? Kaga babu mai ɗaukan wannan ma'ana sai shi kadai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda wannan ma ya zo cikin bayanin al-Imam an-Nawawi a sharhu Sahihi Muslim, yana juz'i na 14 shafin 295. Hadha yushiru bi anna al-kunyata innama takunu bi sababi wasfin sahihin fil mukna. Al-Imam an-Nawawi ya ce wannan yana karantar da mu idan aka sa alkuniya to ta dace da wata siffa ingantacciya, au li sababi ismi ibnihi, ya kasance sababi na sunan wannan yaron, ya kasance wato wannan alkuniya da ka bayar akwai ma'ana ta haƙiƙa game da ita. Wa amma gairu Abil Qasim fa innal kuna min al kuna fa ajma al muslimuna ala jawazihi. Duk wata alkuniya musulmai malamai sun yi ittifaki akan daidai ne, illa dai kawai Abul Qasim shine alkuniya da aka samu sabanin fahimta a tsakanin malamai game da ita. Don haka ana iya kiranka baban wane, baban wance, wa tukannal mar'a umma fulanatin, mace ma ana kiranta maman wane ko maman wance, ummu fulan, wannan babu laifi. Amma inda aka samu matsala shine a kira mutum baban Alƙasim. Mu je hadisi na gaba.
Haddasana Abu Nu'aym, shine Al-Fadl bin Amr At-Taymi, qala, ya ce haddathana Fitr bin Khalifa al-Kufi, Fitr bin Khalifa al-Kufi, an Munzir al-Thawri, ya karbo hadisin daga Munzir. Qala, ya ce sami'tu Muhammad ibn al-Hanafiyyati, na ji Muhammad dan al-Hanafiyya. Wannan yaron Sayyiduna Ali bin Abi Talib kenan, Allah ya kara masa yarda. Muhammad bin al-Hanafiya, maimakon a ce masa Muhammad bin Ali bin Abi Talib, ya shahara da Muhammad bin al-Hanafiya. Ga wanda bai karanta tarihi ba, in ya ji sunan ba zai ma gane dan Sayyiduna Ali ba ne, amma yaronsa ne, kuma yana cikin manyan yaran Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Ka dubi Siyaru A'lamin Nubala, mujallal na 4, shafi na 111. Yaron Sayyiduna Ali ana kiransa Muhammad, kuma alkuniyarsa Abul Qasim. Yana da alkuniya biyu, babu laifin mutum ya samu alkuniya biyu. Ana kiransa Abul Qasim, ana kiran shi Abu Abdullah. Amma cikin yaran Sayyiduna Ali ya fi shahara da Muhammadul Akbar, shine babba, Muhammadu babba, saboda shi Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, saboda son shi ga manzon Allah, yara uku ya musu suna Muhammadu Muhammadu. Akwai Muhammadul Akbar, akwai Muhammadul Ausat, akwai Muhammadul Asgar. Muhammadu babba, Muhammadu na tsakiya, Muhammadu ƙarami. Kuma hakika bai kamata ka gama haihuwa a gidanka babu sunan manzon Allah ba. Wannan kuskure ne, musamman saboda wancan umarni na Annabi, tasammau bismi, ku riƙa sanya sunana. Daga ya kamata a ce gidanka an samu sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Muhammad bin al-Hanafiya ana danganta shi ga mahaifiyarsa, ya shahara da wannan. Mahaifiyarsa ita ce al-Hanafiya din, min sabil Yamama. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mutane suka yi ridda, Sayyiduna Abubakar ya yaƙe su. Wannan yaƙin da aka yi, sai aka sami ita mahaifiyar wannan yaro daga wato mutanen al-Yamama kenan, tana cikin bayi. Sayyiduna Abubakar shi ya ba ma Sayyiduna Ali bin Abi Talib kyautanta. Asalin sunanta Khawlatu bintu Ja'far al-Hanafiya, Khawlatu bintu Ja'far al-Hanafiya. A shekarar da Sayyiduna Abubakar ya rasu, wannan shekarar aka haifi yaron nan Muhammad bin Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Kuma kaga kenan wannan yaron bai ga manzon Allah ba, saboda sai bayan rasuwar manzon Allah, zamanin Sayyidina Abubakar, aka samu ita mahaifiyarsa cikin bayi. Sayyiduna Abubakar ya yi kyautanta ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Na'am, wannan ya samu riwayoyi daban-daban. Akwai riwaya da ake cewa shi kansa Sayyiduna Ali ne ya saye ta, saboda shari'a ta halatta ma riƙon baiwa. Wannan yana cikin bayanin al-Imam Zahabi a littafin Siyaru a Alamin Nubala. Sayyiduna Abubakar, inna Ababakarin wahabaha aliyan. Sayyiduna Abubakar shi ya ba da kyautan ita wannan baiwa Khawlatu bintu Ja'farin al-Hanafiya zuwa ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. To kuma Allah maɗaukaki ya sa ta haifi yaro na farko namiji, Sayyiduna Ali ya masa suna Muhammad. Shi yasa ake kiransa Muhammad bin al-Hanafiyati maimakon Muhammad bin Ali bin Abi Talib. Amma yaronsa ne. Ya ga manyan sahabbai irin su Abu Huraira, Sayyiduna Usman, Ammar bin Yasir, Muawiya wa gairihim, manyan sahabbai, amma dai baya cikin sahabban manzon Allah. To idan ka dubi yaran Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Al-Hasan da Al-Husain, waɗannan suna cikin sahabbai saboda sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma suna da wayo lokacin da Allah ya karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To amma Muhammad bin al-Hanafiya ɗin nan, wato saboda dacewar sunansa da na manzon Allah, sannan kuma yana da alkuniya Abul Qasim irin ta manzon Allah, sai ya zama Shi'a a wancan lokaci sun zaƙalƙale a kan shi, zaƙalƙalewa ba ta masa ba. Da tadda'i imamatahu, suna ƙorafin shugabancinsa, suna masa lakabi shine al-Mahdi, shine Mahdi.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo a ƙarshen zamani, kuma suna cewa bai mutu ba har yanzu, Muhammad bin al-Hanafiya ɗin nan. To hakika yana cikin at-tabaqatul ula min kubara tabi'in, yana cikin martaban farko na manyan tabi'ai waɗanda suka biyo bayan sahabban manzon Allah. Wato idan kana ƙirga manyan malamai waɗanda suka taimaka wa musulunci baya ga sahabban Annabi Muhammad, to babu shakka za ka samu Muhammad bin Hanafiya yana cikinsu, domin akasarin hadisan Sayyiduna Ali bin Abi Talib shi ya ruwaito su, kuma hadisai da yake bayarwa, in ka dubi yaran Sayyiduna Ali, dan ya haifi yara da yawa Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wanda wannan ya zo cikin littafin al-Imam Taqiyuddin Ahmad bin Ali al-Maqrizi. Al-Maqrizi shekararsa 679 da rasuwa, shine wanda ya rubuta littafi musamman akan tarihin zuriyar Fatima, wato zuriyar Sayyidina Ali bin Abi Talib, yana kiransa Itti'adul Hunafa bi akhbaril a'immatil Fatimiyyin. A farkon littafin zakara aulad amirul mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ƙirga yaran Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wanda yara maza ya ce na farko shine Al-Hasan bin Ali, Allah ya kara masa yarda. Na biyu Al-Husain, waɗannan yaran Fatima kenan. Fatima kuwa ‘yar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ita Fatima waɗannan yara maza biyu su ne ta bari da rai, su ne manya daga cikin ‘ya'yanta. Na'am, ta samu Al-Muhsin wanda ya rasu yana jinjiri, ba a lissafi da shi, amma ta bar yara mata biyu wanda akwai Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ɗin nan ita ce Sayyiduna Umar bin Khattab ya aura. To sannan ta bar Zainab, wanda Zainab ɗin nan ita ma ta auri yaron Ja'far bin Abi Talib, wan Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. To Al-Hasan da Al-Husain su ne manya yaran Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Na ukun su shine Muhammadul Akbar ɗin nan, Muhammadu bin Al-Hanafiya, ya shahara da Ibn al-Hanafiya. Mun ce sunansa, sunan mahaifiyarsa ake danganta shi gare ta, Khawlatu bintu Qais bin Ja'far al-Hanafi. To sannan na huɗu Sayyiduna Ali yana da Al-Abbas, na biyar akwai Abdullahi, na shida akwai Usmanul Akbar. Sayyiduna Ali yana da yaro sunan shi Sayyiduna Usman. Sannan akwai na bakwai Ja'farul Akbar, wanda sunan wan Sayyiduna Ali ne, Allah ya kara musu yarda. Na takwas akwai Umarul Asgar, Sayyiduna Ali yana da yaro sunan shi Umar. Sannan na tara akwai Abdurrahman, wanda asali shine ake kira Abubakar, yana da Abubakar, wannan sai ya zamanto alkunya gare shi, amma sunan asali Abdurrahman. Sannan na 10 yana da Ubaidullah, na 11 yana da Yahaya, na 12 yana da yaro sunansa Aunu. Sannan akwai Muhammadul Asgar, wato ƙaramin Muhammadu. Ita wannan shi ƙaramin Muhammadu ɗin na Muhammadul Asgar, mahaifiyarsa ita ce Umamatu bintun Rabi', ‘yar Zainab, wato jikar manzon Allah. Kaga bayan mutuwar Fatima ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Ali ya auri ‘yar yar Fatima. Wace ce yar Fatima? Ita ce Zainab, babban ‘yar manzon Allah. Zainab ita ce babba daga cikin yaran Annabi sallallahu alaihi wasallam mata, ta haifi yarinya da ake kira Umamatu. To bayan mutuwar Fatima, Sayyiduna Ali ya auri Umamatu, sai ta haifa masa yaro, sai ma yaron suna Muhammad, Muhammadul Asgar. To sannan na 14 akwai Ja'farul Asgar, yaransa kenan akwai Ja'farul Akbar, akwai Ja'farul Asgar. Na 14 akwai Muhammadul Awsat, Muhammadul Awsat, akwai Muhammadul Akbar shine Muhammad bin Hanafiya da muke karanta hadisin shi a yanzu. Sannan akwai Muhammadul Awsat, akwai Muhammadul Asgar. Na 15 akwai Abbasul Asgar, dan akwai Abbasul Akbar. Sannan na 16 akwai Umarul Asgar, Umarul Akbar da Umarul Asgar. Akwai malaman tarihi da suke cewa Umar guda ɗaya ne cikin yaran Sayyidina Ali bin Abi Talib, amma Usman an samu guda biyu, akwai Usmanul Akbar, akwai Usmanul Asgar.
Wanda yaran sun kai 17 maza. Fa haula min adh-dhukuri min waladi amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Sai dai waɗannan yara da muka ƙirga maza da yawa sun mutu kafin ma babansu ya rasu. Sayyiduna Ali kafin ya bar duniya sun riga shi mutuwa. Wasu kuma sun rasu a bayan shi ɗin, waɗanda an kashe su tare da Al-Husain ɗansa, Allah ya ƙara masa yarda. Don haka ba su bar tsatso ba, ba su bar zuriya ba. Lam yu'aqqim min auladihi zukur siwa khamsa. Yaran da muka ƙirga gaba ɗaya guda biyar ne suka hayayyafa suka bar masayiduna Ali, wato asali zuriya guda biyar ne: Al-Hassan da Al-Husain da Muhammad ɗin bin Al-Hanafiya da Al-Abbas da kuma Umar. Waɗanda su ne yara maza waɗanda suka bar zuriya daga cikin yaransa ɗin nan 17 da muka ƙirga. Biyar ɗin nan su ne suka bar zuriya wanda suke ta hayayyafa, wanda in kana neman tarihi wace yaron wanda ke da asali da Sayyidina Ali baya wuce ta gefen yara maza, waɗannan yaran guda biyar ne: da Alhassan da Alhussein, sai Muhammad bin Alhanafiya wanda shine Muhammadul Akbar, da kuma Al-Abbas, sannan Umar, min auladi Ali ibn Abi Talib. Amma ta sashin mata, Sayyidina Ali yana da yara mata wanda sun kai 15. Kaga yaransa maza sun fi yawa. Yara mata yana da Ummu Hassan, yana da Ramlatul Kubra, yana da Ummu Hani. Ummu Hani yarsa ce, yar Sayyidina Ali bin Abi Talib, ita ma yar Abu Talib ce, Allah ya kara musu yarda. Sannan akwai Maimuna, akwai Zainabu Sugura, akwai Ramlatu Sugura, dan akwai Ramlatul Kubra, akwai Ramlatu Sugura. Sannan akwai Ummu Kulthum al-Kubra, akwai Ummu Kulthum as-Sughra. Sannan akwai Fatima. Daga cikin yaransa sai matarsa ta kwara, ita ce Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya samu haihuwa sai ya sa suna Fatima, saboda ya ji daɗin zama da Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Umama, wanda ita kuma jikar manzon Allah ce, ya yi mata takwara. Akwai kuma Khadija cikin 'ya'yansa. Sannan akwai Ummul Kiram, akwai Ummu Salama, akwai Ummu Ja'far, sannan akwai Jumanatu, akwai Nafisa. Waɗannan duk yaran Sayyidina Ali bin Abi Talib, kulluhum auladuhu, wanda in ka ƙirga za ga sun kai 32. Allah ka samu yi koyi da waɗannan. To Muhammadul Hanafiya ɗin nan hakika babba ne daga cikin yaran Sayyidina Ali bin Abi Talib, kamar yadda muka ce Al-Hassan da Al-Hussein su ne kaɗai gaba da shi. To amma kuma ya sha gabansu ta wajen riwayar hadisan Sayyidina Ali bin Abi Talib, har ma yana cewa ya fi kusantar Sayyidina Ali akan waɗancan Al-Hassan da Al-Hussein. Don haka hadisansa sun fi yawa akan hadisan Al-Hassan da Al-Hussein. Ka duba Siyaru A'lamin Nubala, mujalla na 4, shafi na 111. To shi wannan yaron Muhammad bin al-Hanafiya, tunda hadisi ya hau kan shi, shi ya ba da labarin abin. Ya ƙulu, mu ci gaba. Ya ce kanat rukhsatan li Aliyin, saka alkuniya ta Abul Qasim ta zama sassauci ga babana. Wato Annabi ya sassauta ma Sayyiduna Ali. Kaga Annabi ya hana, ya ce kar ku sanya alkuniya irin tawa ko, amma Sayyiduna Ali bin Abi Talib Annabi ya sassauta mishi. Yaron nan shi yake ba da labari, saboda hadisin ya shafe shi shi kansa. Ya kala ya ce Sayyiduna Ali ya tambayi manzon Allah, ya Rasulallah, in wulida li ba'daka, idan an haifa min yaro a bayan rasuwarka, usammihi bismika, zan masa suna irin naka, wa ukannihi bi kunyatika, kuma zan masa alkunya irin taka. Ka bani dama? Kala, sai Annabi ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2946. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu rukhsa fil jam'i bainahuma, sunan babin da al-Imam Abu Dawud yake kenan. An taɓa sassauci ga wani yana iya haɗa sunaye biyu ɗin nan ga ɗansa, yana iya haɗa sunaye biyu ɗin nan ga ɗansa. Hadisin Muhammad bin al-Hanafiya ƙala ƙala Aliyun rahimahullah, Sayyiduna Ali ya ce Qultu ya Rasulullah, ni ne nace ya manzon Allah, in wulida li min ba'dika waladun, idan aka min haihuwa a bayan rasuwarka, usammihi bismika, dan masa suna irin naka, wa ukannihi bi kunyatika, kuma zan masa alkunya irin taka. Kala, sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai ko babu laifi. Zaka ce ya aka yi Sayyidina Ali ya san annabi zai riga shi rasuwa? La, wato yana tambayar manzon Allah ne, ya Rasulullah, har ma idan ka riga ni rasuwa, to idan na samu haihuwa ina yi ma ka bani dama in yi ma yaro na suna Muhammad ya samu alkuniya ta Abul Qasim? Sai manzon Allah ya ce ƙwarai. Hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi karahiyatil jam'i baina ismin nabi wa kunyatihi. Hadisin Muhammad bin al-Hanafiya an Ali bin Abi Talib annahu qala, Sayyidina Ali ya ce, ya Rasulullah, ara'aita in wulida li ba'daka usammihi Muhammadan? Ya Rasulullah, shin kana gani bayan rasuwarka idan aka min haihuwa ina iya ma yaron suna Muhammad, wa ukannihi bi kunyatika, in masa alkunya irin taka? Kala, sai manzon Allah ya ce na'am, kware kuwa. Kala, sai ya ce, in ji Muhammad, in ji Sayyiduna Ali, fakanat rukhsatan li. Sayyiduna Ali ya ce to wannan sai ya zama sassauci ne gare ni. Akwai labarin a Kitabul Musannaf, hadisi na 3574, labarin Arrabi'u bin Munzir as-Sauri an abihi. Kamar yadda muka karanta, wannan hadisin na as-Sauri ne, haka ma wancan riwaya da ta zo a Kitabul Musannaf. Ya ce wa ka baina Aliyin wa Talha kalamun. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa samun muhawara tsakanin Talha bin Ubaidillah da Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Talha da Sayyiduna Ali manyan sahabbai ne, suna cikin asharatu mubashshirina bil janna, mutane 10 da aka musu albishir sun samu aljanna, Allah ya kara musu yarda. Manyan sahabban manzon Allah ne. To sai aka samu magana tsakanin Talha da Sayyiduna Ali. Shine Talha yake ce ma Sayyiduna Ali, li jur'atika ala rasulillah, saboda ƙarfin halinka ga manzon Allah. Wato yana cewa saboda kana da taurin kai, ka je ka sa ma ɗanka suna irin na annabi, sammaita bismihi wa kannaita bi kunyatihi, ka sa suna irin na annabi, ka sa alkunya irin tasa, wa qannaha an yajma'ahuma ahadu. Gashi annabi ya hana kar a haɗa su. Shi Talha yana da ɗa da ya masa suna Muhammad shi ma, to amma bai haɗa biyun ba ai. To amma Sayyidina Ali ya haɗa biyun gaba ɗaya, Muhammad kuma Abul Qasim. Shine yake cewa kana da ƙarfin hali, dan me za ka yi haka? Sai ya ce innal jari'a man ijtara'a ala Allah wa rasulihi. Sayyidina Ali ya ce babu shakka mai taurin kai, mai ƙarfin hali shine wanda ya taurin kai ga Allah da manzansa. Ya ce amma ni ban yi ba, in ji Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sai ya ce izhab ya fulan, ya dubi gurin da ake wannan muhawara sai ya ce kai wane tashi, fad'u li fulanan wa fulanan li nafarin min Quraish, je ka kira mun wane da wane, duk Qurayshawa ne, ka je ka kira su. Faja'u, da suka zo, faƙala, sai Sayyiduna Ali ya ce to ga muhawarar da muke da ni da Talha. Talha ya ce na yi ƙarfin hali na saka suna Muhammad kuma alkunya Abulkasim, kuma gashi annabi ya hana. Bima tashhaduna, wace shaida za ku bayar? Kalu, suka ce nashhadu, mun shaida, anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce, sayuladu laka ba'adi, bayan na rasu za a maka haihuwa, gulamin, za ka samu yaro namiji. Kaga wannan labarin sai ya nuna kamar annabi sallallahu alaihi wasallam mu'ujizarsa ce yake gaya ma Sayyidina Ali ga abin da zai faru. Manzon Allah ya ce bayan na rasu za a haifa maka ɗa namiji. Faqad nahaltuhu ismi wa kunyati, na mar kyautan sunana da alkunyata. Sai manzon Allah ya ce wala tahillu li ahadin min ummati ba'dahu, bayan wannan yaron halal haramun ne ga wani daga cikin al'ummata, haramun ne. Wanda yana cikin bayanin al-Imam Zahabi yana cewa rawahu siqatani an Rabi'i wa huwa mursal. Hadisin yana da kyau, wanda wannan yasa malaman hadisi da yawa suke ganin ba daidai ba ne mutum ya sanya alkuniya gaba ɗaya, saboda cewar manzon Allah wala tahillu li ahadin min ummati ba'dahu. To wanda ke ba da labarin hadisin da muka karanta shi kansa yaron ne Abin da ya faru bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaron da aka haifa masa Sayyidina Ali, ɗa namiji na farko, shine Muhammad bin Hanafiya. Sai ya cika alkawarin da ya ma manzon Allah, yana samun ɗa namiji sai ya ce masa Muhammad Abul Qasim. To shi yaron ne ya karanta wannan hadisin da duk muke magana akai: inna Muhammad ibn Ali kana yukanna Abul Qasim, kana yukna Abul Qasim, wanda ya zo cikin riwaya ta Abdul A'la, yana a Tabaqatul Kubra, mujallal na 5, shafi na 92, da Kitabu Fada'il Sahaba, hadisi na 1155. Daga cikin waɗanda suke ƙarfafa wannan, kamar yadda bayani ya gabata, akwai al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i ya ce haramun ne har abada mutum ya haɗa sunaye guda biyu ɗin nan, da Muhammad da Abul Qasim. Shi abin da yake cewa, hatta Abul Qasim bai kamata ma wani ya sa ba, tunda Annabi ya hana a bashi a wato doka ce, ba daidai ba ne musulmi ya saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma marigayi Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana goyon bayan wannan fahimta a littafinsa Silsilatul Ahadith Sahiha, a mujallar na 6, shafi na 1081. Ya ce laqad ikhtalafa al-ulama fi mas'alati takanni bi Abil Qasim ala madahib salasa. Mun karanta wannan a baya. Malamai fahimtar su ta rabu kashi uku, wanda Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ƙirga waɗannan wato fahimtoci har kashi uku ɗin da hujjar kowa, yana mujallar na 10, shafin 573. Wastadalla laha wa naqashaha wa bayyana ma laha wa ma alaiha, wanda a littafin Fathul Bari Ibn Hajar ya yi magana akan waɗannan fahimta kashi uku ɗin da hujja da suka dogara da hujjoji da suka dogara da su. Walastu ashukku min ba'da zalika, shine Albani ya ce ni ko bana shakka bayan irin bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, anna sawaba innama huwa al-man'u mutlaqan. Yace kar a saka sunan Abul Qasim shi yafi dacewa, tunda an samu hani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un kana ismuhu Muhammadan amla, ko da mutum sunansa ba Muhammad ba ne, alkunya ta Abul Qasim ba daidai ba ne. Li salamatul ahadith as-sahiha as-sariha, saboda waɗannan hadisai ingantattu ne kuma wato sun fito da bayani ƙarara, bayani a fili akan cewa la yahillu li ahadin an yaktani bi Abil Qasim, kamar hadisin da muka karanta na ƙarshe, baya halatta ga wani ya sanya alkunya ta Abul Qasim, kana ismuhu Muhammadan aw ghayruhu, wanda wannan yana cikin bayanin al-Imam Shafi'i, riwaya ta al-Imam al-Baihaqi, yana a Sunan al-Kubra, mujallal na 9, shafin 309. Al-Imam al-Baihaqi ya ce wa rawaina ma'ana hadha an Tawus al-Yamani rahimahullah, wanda kuma harta a cikin tabi'ai an samu wanda ke da wannan fahimta, shine al-Imam Tawus, almajirin Abdullah bin Abbas. Wa yu'akkidu ma taqaddama hadithu Ali radiyallahu anhu annahu qala: ya Rasulullah, ara'aita in wulida li ba'daka usammihi Muhammadan wa ukannihi bi kunyatika? Malamin ya ce in ka dubi hadisin da muka karanta, Sayyidina Ali ya tambayi Annabi ya ce, ya Rasulullah, idan aka min haihuwan ɗa namiji a bayan rasuwarka, daidai ne in masa suna Muhammad, in masa alkuniya da Abul Qasim? Manzon Allah ya ce na abu ƙwarai kuwa. Fakanat rukhsatan li, wannan kalma wanda ya zo cikin riwaya ta al-Imam Tirmizi, wannan ya zama sassauci gare ni, in ji Sayyidina Ali, ya zama sassauci gare ni, wato shi kadai. To amma kamar yadda muka yi bayani a baya, akasarin malaman sunna su suna ganin halal ne a sanya alkunya ta Abul Qasim, kamar yadda ya zo cikin Umdatul Qari, mujallar na 15, shafin 36, jumhurus salaf wal khalaf wa fuqaha'ul amsar yani jawazu kulla zalika. Galibin malaman sunna sun ce halal ne, wanda ya zo cikin littafin al-Imam Tahawi, Sharhu Ma'ani al-Athar, hadisi na 7226, wanda ke nuna cewar dalili da ke nuna cewar babu laifi ka yi ma yaronka suna Abul Qasim ko a maka suna Abul Qasim, saboda an samu sahabbai waɗanda sun yi ma 'ya'yansu suna Muhammad, kuma waɗannan Muhammadodin da aka sa suna da alkuniya ta Abul Qasim, kamar Muhammad bin al-Ash'ath, Kamar Muhammad bin Abi Huzaifa, kamar Muhammad bin Ali bin Abi Talib, shine Muhammad bin al-Hanafiya. Falau kana ma amara bihi an-nabiy fil hadisi al-awwal khassan, da dai a ce umarnin annabi ya taƙaita ga Sayyiduna Ali, izan lama sawwagahu gairuhu, da ba a samu waɗancan manyan mutane sun yi wannan alkuniya ɗin ba. Amma sai ya zama an samu alkuniya tun kafin ma Sayyiduna Ali ya hau shugabanci. Sannan kuma Sayyiduna Ali nan ya zama halifa, ya zama shugaban musulman duniya gaba ɗaya. A lokacin da ya samu shugabanci, me yasa bai fito ya ce shi kaɗai ne aka halatta ma ba, kuma yana jin ana kiran wasu da sunaye Abul Qasim? Sayyiduna Ali bai taɓa hanawa ba. Wanda yana cikin bayanin manyan malamai suka ce wannan ya gwada cewar ya inganta, babu laifi don mutum ya yi alkunya ta Abul Qasim. Wanda wannan ya sa shi al-Imam al-Baihaqi a littafin As-Sunan al-Kubra yayi babi musamman, babu man rakhasa al-jam'a bayna at-tasammi bi Muhammad wa takanni bi Abil Qasim. Wanda wannan shi ita ce fahimtar Ibn al-Usaymin, Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, mujallal na 25, shafi na 247. At-takanni bi Abil Qasim, mutum ya sanya alkunya ta Abul Qasim, la ba'sa bihi, babu laifi. So in ka lura, akwai sabanin fahimta da aka samu kenan a tarihi, wanda shine abin da Ibn Hajar ya yi magana mai tsawo a kai a cikin Fathul Bari, kamar yadda Albani yake ishara a kai. Kuma galibin malaman sunna sun ce halal ne, don haka yasa a yau don an sanya Abul Qasim ba laifi ba ne. Wannan fahimta ita ce mafi ƙarfin hujja, musamman kasancewar Sayyidina Ali ya zama halifa, amma har Allah ya karɓi ransa bai taɓa tsawatarwa ba, kuma ya san ana ta sa Abul Qasim, Abul Qasim. Kaga ko Sayyidina Ali mutum ne mai tsayuwa akan sunnar Manzon Allah, mai tsawatarwa akan duk abin da ya saba umarnin manzon Allah. Tunda har Sayyidina Ali bai hana ba, ga kuma manyan sahabbai suna da rai, babu wani wanda sahabi daga cikin waɗannan sahabbai da ya ce a daina, babu shi. To wannan shi yasa galibin malaman suna suka ce ba laifi ba ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, za mu karasa hadisai da suke magana akan suna da alkuniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا عبد الله بن يوسف الكلاعي قال حدثنا الليث بن سعد الفهمي قال حدثني ابن عجلان شيني محمد أبو عبد الله القرشي عن أبيه يا كربو حديثي daga baban shi shine Ijlan maula li Fatima bint al-Walid an Abi Huraira. Wannan hadisin na Abu Huraira. Qala Abu Huraira ya ce naha Rasulullah, manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam an najma'a baina ismihi wa kunyatihi. Manzon Allah ya hana mu haɗa tsakanin sunansa da alkuniyarsa. Wa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana Abul Qasim, ana Abul Qasim, ni ne baban Alqasim. Wallahu yu'ti, Allah shi yake bayarwa, wa ana aqsimu, kuma ni nake rabawa. حدثنا أبو عمر شيني حفص بن عمر الحوضي قال حدثنا شعبة بن الحجاج الأزدي عن حميد بن أبي حميد الطويل عن أنس. Wannan kuma riwayar Anas bin Malik, shi ma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisan kusan duk mun karanta su a baya. Qala al-Imam Bukhari ya kawo su domin ya ƙarfafa mana cewa idan zaka sa alkuniya to ta zamme ma'ana. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi suqi. Anas bin Malik ya ce annabi ya kasance a kasuwa. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya yi kira, wani mutum ya ce ya Abal Qasim, ya baban Alƙasim. Faltafatan nabiyu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya waiga. Faƙala, sai mutum ya ce da autu haza, wancan mutumin na kira, ba kai ba ya Rasulallah. Faƙala, sai annabi ya ce sammu bismi, ku riƙa sanya suna irin tawa, wala tukannu bi kunyati, amma kada ku ringa sanya alkunya irin tawa. Mun karanta hadisin a baya, shine hadisin 837. Sai babu hal yukannal mushrik. Wannan babin kuma, shin kafiri za a masa alkuniya shi ma, ko alkuniya ta takaita ga musulmai kawai? Idan aka ce almushrik ana nufin kafiri, wato za a yi wa mushriki alkuniya, mutum ne ba musulmi ba, amma da a iya kiransa baban wani. To ga hujja. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثني الليث بن سعد الفهمي قال حدثني عقيل بن خالد بن عقيل الحافظ الإمام أبو خالد الأيلي عن ابن شهاب. يا كربو حديث ابن شهاب. ابن شهاب شيني الإمام الزهري محمد بن مسلم. عن عروة بن الزبير. Urwatu bin Zubair wato ɗan goyon Aisha, wanda Aisha ita ce ta riƙe shi, yaron Asma'u bintu Abi Bakar, mun yi magana a kansa akai-akai, Allah ya kara musu yarda. Urwatu bin Zubair wanda ya girma a hannun Aisha, Allah ya kara mata yarda, shi ya ba da labarin nan, yake cewa anna Usama bin Zaidin akhbarahu. Usama bin Zaidin yana cikin sahabban manzon Allah. Usama shi ya bashi labari, ya ce masa inna Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana balaga majalisan, ya isa wani majalisi, majalisi inda mutane ke haɗuwa. Tun zamanin da akwai wannan al'adar, mutane su zama suna da wata mahaɗa inda suke taruwa su zauna suna tattauna al'amura ko suna hira. To annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tafi irin waɗannan majalisan yana musu wa'azi. Duk inda ya zama mahaɗa ce ta mutane, annabi zai tafi ya musu wa'azi. To amma wannan lokaci da ya iso wannan majalisi, fihi Abdullah bin Ubay bin Salul. A wannan majalisin akwai babban munafikin nan Abdullah bin Ubay bin Salul. Wa dhalika qabla an yuslima Abdullah bin Ubay. Wannan abu ya auku tun kafin Abdullah bin Ubay ya musulunta. Faƙala, sai lokacin da annabi ya iso majalisin, sai shi wannan munafikin yana cewa la tu'zina fi majlisina, kar ka cutar da mu a majalisinmu. Fa dakhala an-nabiyyu ala Sa'ad bin Ubada. Bayan wannan abin ya auku, Sai annabi ya shiga wajen Sa'ad bin Ubada, yana cikin manyan al'ansar. Faƙala, sai ce, ai Sa'adu, manzon Allah ya ce, ya kai Sa'adu, ala tasma'u ma yaqulu Abu Hubab? Shin ko ka ji abin da Abu Hubab ya ce kuwa? Ka ji abin da Abu Hubab ya faɗa min? Ka ji abin da Abu Hubab ya faɗa ɗazu? Kaga annabi ya kira wannan munafiki da Abu Hubab. Kaga alkuniya ce ai. Kuma annabi ya yi alkuniya ga wanda ba musulmi ba. Yana nufin yuridu Abdullah bin Ubay bin Salul, wato yana nufin Abdullah bin Ubay. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, kamar yadda al-Imam Bukhari a nan ya yi babi ya ce, hal yukannal mushriku, shin za a yi wa mushriki alkuniya, za a yi makafiri alkuniya? A Sahihul Bukhari kuma ya yi babi, babu kuniyatil mushriki, sunan babin kenan, sai zama kusan iri ɗaya ne, babi game da alkuniya ga kafiri. Wato babu laifi a kira kafiri baban wane, ko kafira a kira ta maman wane, ba laifi ba ne. A Sahihul Bukhari ya zo kamar gurare biyu wannan babin, babu kuniyatul mushrik, hadisi na 5854. Sannan akwai kuma babin da al-Imam Bukhari yake fassara wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kasira, yana fassara wannan aya, hadisi na 4290. Wannan hadisin a can Sahihul Bukhari, al-Imam Bukhari ya kawo hadisin da tsawo wanda shi ke gaya maka abin yanda ya auku. A Sahihul Bukhari, an Usama bin Zaidin radiyallahu anhuma akhbarahu anna Rasulullah rakiba ala himarin. Yanda labarin ya zo, wato wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau jaki, wani jaki, ala qatifatin fadakiyya. Manzon Allah ya hau wannan jaki, wa ardafa Usama bin Zaidin wara'ahu, ya ɗauki Usama bin Zaidin sai ya sa shi a bayansa. Usama bin Zaid wato yaron Zaidu ne wanda asali bawan manzon Allah ne. Usama ɗin nan a hannun annabi ya girma, saboda haka manzon Allah yana son shi ƙwarai. Manzon Allah da zai tafi, zai tafi gaisuwa ne. Sa'ad bin Ubada ba shi da lafiya, manzon Allah zai je ya gaida shi, sai ya ɗauki Usama bin Zaidin sai ya ɗora shi a bayansa, suka hau kan jaki. Ya'udu Sa'ad bin Ubada fi bani al-Haris bin al-Khazraj qabla waqa'ati Badr. Bai daɗe da hijira zuwa Madina ba, manzon Allah bai jima da dawowa Madina ba daga Makka. To lokacin nan ba a riga an yi yaƙin Badar ba. Don haka annabi da ya ɗauki Usama bin Zaidin ya ɗora akan jaki suna tafiya, hatta marra bi majalisin fihi Abdullah bin Ubay bin Salul. Manzon Allah sai ya zama kafin ya isa unguwar da Sa'ad bin Ubada yake, wato unguwar tana da nisa don Larabawa suna zama unguwanni unguwanni. Kafin ya isa wancan unguwa sai ya ga majalisi. A wannan majalisin akwai Abdullah bin Ubay, wannan munafikin. Wadhalika qabla an yuslima Abdullah bin Ubay. Wannan lokaci shi Abdullah bin Ubay bai musulunta ba, tunda ba riga an yaƙin Badar ba, bare akai yaƙin Uhudu, farkon zuwan manzon Allah ne. Fa idza fil majlisi akhlatun min al muslimin wal mushrikin. Majalisin sai ya zama yana hautsune, akwai musulmai akwai kafirai a wannan majalisin, duk sun haɗu sun zauna. Abadatul ausan, masu bautan gumaka, akwai al-yahudu wal muslimin, akwai Yahudawa ma a wannan majalisin. Wa fil majlis Abdullah bin Rawaha. Sannan a majalisin kuma akwai wani babban sahabin manzon Allah, ana ce masa Abdullah bin Rawaha, mazaunin Madina. Falamma gashiyatul majlisa ajajatu dabbati, lokacin da ƙuran wannan jakin ya iso ga majalisin, saboda jaki na tafiya yana tada ƙura, ƙuran sai ya iso ga wannan majalisi. Khammara Abdullah bin Abi Ubay anfahu bi ridaihi. Manzon Allah kafin ya ƙaraso sai shi wannan munafikin ya ɗauki mayafinsa sai ya rufe hancin shi. Sun makala, sannan sai ya ce, la tugabbiru alaina, kar ku tada mana ƙura mana kukuwa. Kaga yana izgilanci ga manzon Allah. To amma duk da haka manzon Allah bai kula shi ba. Fa sallama Rasulullahi alaihim. Manzon Allah yana isowa sai ya ce musu, assalamu alaikum. Ko majalisin akwai kafirai, akwai yahudu, akwai matsafa, akwai musulmai.
Summa waqafa, sai manzon Allah ya tsaya. Da ya tsaya, fa nazala, sai ya sauko daga kan jakin. Wanda malamai suna cewa ba laifi ba ne kai wa'azi kana kan dabba, amma ana tsawatarwa idan za ka daɗe. Shi yasa ba a yin huɗu ba akan dabba. Sunnar Manzon Allah ita ce ka sauko daga kan wannan dabba, sannan sai ka yi huɗu ba a ƙasa. Abin da ya faru ga annabi kenan lokacin da manzon Allah ya taho ya tsaya, ya fara musu nasiha, sai ya sauko daga kan jakin. Fada'ahum ila Allah, manzon Allah ya karanta musu hujjoji, yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Wa qara alaihim alquran, ya karanta musu ayoyin alqur'ani, yana ta wa'azi. Akwai Abdullahi bin Rawaha wanda dama musulmi ne, akwai musulmai a majalisin, amma tunda annabi ya ga majalisi ne ya hada da kafirai, manzon Allah sai ya kama karantawa. Sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ce, ayyuhal mar'u, ya katse shi, kai mutumin nan, innahu la ahsana mimma taqul, ai abin da kake faɗa ba abin da yafi kyansa. In kana haƙƙan, in gaskiya ne, fala tu'zina bihi fi majlisina, ai ba sai ka zo nan ka dame mu ba. Irji ila rahlika, ka koma masaukinka ya kai bako. Ayyuhal mar'u, faman ja'aka faksus alaihi, wanda ya biyo ka har masaukinka sai ka karanta mishi, amma ka ringa bin mu inda muka zauna muna hira ka bata mana zama, yake gaya wa manzon Allah. Shine shi kuma Abdullahi bin Rawaha wanda musulmi ne yana majalisin, shi ma yana cikin al'ansar. Sai ce, bala ya Rasulallah, ƙwarai kuwa ya Rasulallah, fagshana bihi fi majalisina, duk majalisin da ka sani a garin nan mun baka damar ka je kai wa'azi. Fa inna nuhibbu zalika, mu muna so, in wani baya so muna so. To sai musulmai, sai kafirai suka fara zagi da Yahudawa, in ko kuna so to mu ba ma so. Fastabbal muslimuna, sai kuma rigima za ta kaure, sai zagi musulmai na, ana zagin musulmai, wal mushrikun wal yahud, hatta kadu yatasawarun, kirsi ya rage a zaro makamai a fara fada. Falam ya zalin nabi, manzo Allah sai ya bar wa'azin, sai ya dawo sulhu. Yukhaffiduhum, yana kwantar da hankalinsu, ku yi haƙuri, me ya kawo fada? Hatta sakanu, kuma duk sai aka yi shiru, wanda shi ke gwada maka hikimar manzon Allah. Kaga dai ba a son shi din, amma kuma a hakan da ya kwantar da hankalinsu, kowa da arne da musulmi an yadda, sai hankali ya kwanta. Sun marakiban nabi, da annabi ya ga hankali ya kwanta sai ya bar wa'azin, sai ya hau jaki. Fasara hatta da kala ala Sa'ad, sai ya isa ainihin dama inda za shi, zai je gaida Sa'ad bin Ubada. Lokacin da ya zo, faƙala lahu nabi, shine sai annabi ya ce masa, ya Sa'ad, alam tasma' ma qala Abu Hubab? Ya kai Sa'ad, ka kwaji abin da Abu Hubab ya faɗa min? Ɗazu na je ina wa'azi, ka ji abin da Abu Hubab ya faɗa? Yuridu Abdullah bin Ubay. Ƙala kaza wa kaza, ga abin da ya faɗa, ya ce min kaza da kaza, yana gaya ma Sa'ad bin Ubada lokacin da manzon Allah ya isa gidan shi, ya tafi gaida shi baya da lafiya. Ka san abin da ake nufi da alhubabu abu biyu ne, wanda ya zo cikin an-nihayat fi garib al-hadisi wal athar na Ibn al-Asir, yana mujallar na farko shafin 326. Idan aka ce alhubab, maciji, shi kuma alkuniyarsa ke na wannan shu'umin, wato sunansa baban maciji. To ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, shaidan. Shaidan da kansa sunansa alhubab da larabci. Wato tuntuni yana da wannan alkuniyar, ba wai annabi ya masa ba, tuntuni sunan alkuniyarsa baban shaidan. Fahuma mushtarikani fihima. Wakila shine ake cewa tana yiwuwa asali Abul Hubab ɗin nan baban macijiya ne, to amma sai ya zama mutane suke ganin da maciji da shaidan ai suna ishtiraki da abu guda, saboda haka yasa ake kiran shaidan ma alhubab. Amma babu shakka akwai waɗanda suka zo musulunta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai sunanka? Ya ce Hubab, shaidan. Sai manzon Allah ya ce aka canza. To wannan shine alkuniyarsa, wanda ke gwada maka cewa suna yana tasiri ga mutum. Baban shaidan sai ya zama shine shugaban munafikai a zamanin manzon Allah. To shine Sa'ad bin Ubada da ya ji abin da annabi ya faɗa, wato annabi yana gaya ma Sa'ad bin Ubada, Saboda Sa'ad bin Ubada shi ma shugaba ne daga cikin ƙabilu da ke zaune Madina. Sai ya ce masa, ya Rasulallah, i'fu anhu, ka yafe mishi, wasfah anhu, ka kau da kai, in ji Sa'ad. Fa wallazi anzala alayka alkitab, na rantse da Allahn da ya saukar maka da alqur'ani, laqad jaa Allahu bil haqqi alladhi unzila alayka, Allah ya zo da gaskiyar da aka saukar maka ɗin nan, ka zo Madina akan gaba, in ji Sa'ad bin Ubada. Wa laqad istalaha ahlu hadhihi buhaira, mutanen Madina kansu ya haɗu, sun yi sulhu ala an yi wajihuhu fa yu'assibuhu bil isaba. Duk ƙabilun Madina sun yadda za a naɗa wannan mutumin shine sarki. Sai ga manzon Allah ya zo gari. Wanda wannan shi ke nuna cewa Larabawa asali a tarihi suna naɗa ma shugabanninsu rawani. Kamar yadda shi ya faɗa, yi wajihu fa yu'assibuhu bil isaba. Kana ru'asa yu'assibuna ru'usahum bi isaba. Idan mutum aka ba shugabanci sai a naɗa masa rawani a zamanin jahiliya tun kafin zuwan manzon Allah. Fa yu'arrifuna biha, waɗannan shugabanni idan ka ga mai rawani kai ka san wannan rawani sarki ne kaɗai yake da shi. Wato sai ya zama alama ce ta sarauta wannan rawanin. To sannan kuma rawanin yana da wata ma'ana. Fa innal ama'im tijanul arab, akwai hadisi da ya faɗi haka. Wato yanda ka san wasu sarakuna kamar misali Turai, kamar sarauniya za ka ga tana da wani kambe da ake ɗora mata ko wani hula na sarauta. To kowace ƙabila da irin al'adarta. Larabawa kuma al'adarsu ita ce idan mutum an ba shi shugabanci sai a naɗa masa rawani. Da farko wannan rawani ta zama alama ta gane wannan shugaba ne. Na biyu, rawanin ma'anarsa yanda aka naɗa maka abu a kai yana gwada dukkanmu mun ba da biyayyar mu gare ka. Wato naɗa rawanin yana da ma'ana ta musamman yadda Larabawa suke al'adarsu ce. Amma cewa akwai hadisi al'ama'im tijanul arab, wannan hadisin ba shakka bai inganta ba, wanda yana silsilatu da'ifa, hadisi na 1593. To shine Sa'ad bin Ubada yake gaya ma annabi, ya ce ya Rasulullah, ka yafe mishi, hassada ce. Ga abin da ya faru kafin ka zo Madina an yi ittifaki za a naɗa mishi rawani. Falamma atallahu zalika bil haqqi alladhi a'taka Allah, lokacin da Allah ya baka abin da ya baka, sai ga manzon Allah ya hijira ya dawo Madina. Hankalin Larabawa ya bar maganar shugabanci, aka zo musulunta, aka dinga zuwa ina za mu je wajen manzon Allah, wa zai ba da hukunci? Manzon Allah. To kaga shi an watsar da shi. To shi kuma yana ganin duk yadda zai sai ya kori manzon Allah daga gari saboda wannan sarautan dai ta dawo. Kaga hasada kenan. To da ka hasada tana sa mutum ya mutu kafiri. Allah ka tsare mu. Falidhalika fa'ala bihi ma ra'aita. Sa'ad bin Ubada ya ce saboda haka yasa kaga yayi abin da ya aikata. Ce ka yafe mishi, sai manzon Allah ya ce na yafe. Fa'afa anhu Rasulullah. Nan take manzon Allah ya ce ya yafe. Shine shi Usama bin Zaidin ya ce wa kana nabiyyu wa ashabuhu ya'funa 'anil mushrikin wa ahlil kitab kama amarahumullah. Annabi da sahabbai a dai wannan lokaci suna haƙuri. In kafirai sun cuce sai su yi haƙuri su yafi. Wanda shine umarnin Allah. Sai ya karanta inda Allah ya yi umarni. Da farko aya ta 186 ta suratu Ali Imran. Allah Maɗaukaki ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, lalle za a muku jarabawa ga rayukanku da kuma dukiyarku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kasira. Za ku riƙa jin ɓatanci mai yawa daga kafirai da kuma waɗanda aka ba su littafi kafin zuwanku. Yahudu za su yi ɓatanci gare ku, Nasara za su yi ɓatanci gare ku, za ku yi ta jin baƙaƙen maganganu. Sai Allah Maɗaukaki ce wa in tasbiru wa tattaku, inda za ku yi haƙuri ku kiyaye Allah kar ku rama, fa inna zalika min azmil umur. Kaga Allah ne ya yi umarni, saboda haka sai annabi da sahabbai ko da an takale su a wannan lokaci ba su ramawa, sai dai su yafe. Wannan kafin Badar kenan. Sannan ga aya ta 109 ta suratul Baqara, Allah ya ce wadda kasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum. Da yawa kafiran nan suna gurin ina ma a ce kun yi ridda bayan kun yi imani, hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da take cikin rayukansu. Ba Yahude da Nasara kullum fatansa ya za a yi kabar musulunci. Ba wai bai san musuluncin gaskiya ba ne, ya sani, amma hasada ce. Gwanda a lalace duka akan dai a ce wani ya bi gaskiya tunda ba shi ba ne. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su, sai Allah ya ce fa'afu wasfahu, sai ku yafe ku kau da kai, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har dai Allah ya zo da umarni daga wajensa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Kuma wannan umarnin daga baya sai ya zo daga Allah a yaƙi kafirai. Amma a wannan lokaci duka babu umarnin yaƙi. Farkon hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina shine Usama bin Zaidin ya ce wa kana nabiyyu yata'awwalu al-afwa ma amarahu Allah bihi hatta azina lahu fihim. Annabi ya kasance yana aiki da umarnin Allah na cewar yayi haƙuri ya yafe, har dai Allah ya kawo umarnin yanzu kana da damar kai yaƙi. Falamma gaza Rasulullahi badaran, da Allah ya saukar da umarni a yaƙi, to sai aka yi yaƙin Badar, shine na farko. To wannan yaƙi sai ya zama zakaran gwajin dafi. Munafikan da suke garin Madina suka ce yawwa za mu gani, ai dama ramin ƙarya ƙurarre ne. To da aka je Badar fa, faqatalallahu bihi sanadina kuffari Quraish, manyan kafiran Qurayshawa duk aka sassare su a yaƙin Badar. Sai Abdullahi bin Ubay bin Salul wa man ma'ahu min al-mushrikin, da kafirai da dama da suke Madina, wa abadatul awsan, da matsafa masu bautan gunki, sai suka fara cewa kai haza amrun qad tawajjaha, kun ga wannan abin fa ya fara yin kai, wanda ku shiga tun da wuri, tun da gashi an sassare manyan kafiran Makka, to su ma sun san nasu lissafin yana tafe. Fa baya ur rasula alal islam, bayan yaƙin Badar sai suka dinga zuwa suna musulunta, amma munafinci ne, ba da gaske ba ne. Fa aslam. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fi du'a'in nabi ila Allah wa sabrihi ala adal mushrikin, wanda in ka dubi labarin nan akwai ilimi mai yawa, akwai ilimi. Yana daga cikin bayanin masu sharhin wannan hadisin kamar al-Imam Nawawi a sharhu Sahihi Muslim juz'i na 12 shafi na 487, ya ce na farko a ce mutum kamar manzon Allah ya hau jaki. Yanzu ko talaka ne a yanzu, ba duk talaka ba ne zai hau jaki, sai ka koma karkara ko? To amma fa manzon Allah ya hau jaki har ma yayi goyo. Me yake gwada maka? Tawali'u. Na biyu, wanda ya gwada babu laifi don an yi goyon akan jakin, ba laifi ba ne, inda gashi annabi ya hau kansa kuma ya ɗauki Usama ya ɗora a kai. Ya ce na uku, komai girmanka, wanda yana gwada maka kenan karkare na abin hawa. Wato ba abin mamaki ba ne a ga sarki mai sanda na ɗaya ya hau ba su kuna yana yawo a gari. Anya zai yiwu? To manzon Allah abin da yake karantar da mu kenan, wanda wannan yana sa mutane su gane kai baka da girman kai, kuma yana daɗa kusantar da kai ga talaka. Idan ya zama za ka hau irin abin da talaka ke hawa, to talaka yana ganin yanzu yana da damar kusantar ka kenan. Amma idan kana hawar motar da bai iya hawa, to kullum tunaninsa kayi mai nisa, don haka ko magana ce ba zai iya kaiwa gare ka ba, sai dai a nemi waɗanda ke kusa da kai. Al-Imam Nawawi ya ce na huɗu, in ka duba lokacin da manzon Allah ya taho majalisin nan, akwai kafirai akwai musulmai suna zaune, sai ya musu sallama, musulman da kafiran gaba ɗaya, wanda wannan ya sa malaman sunna kaf babu wani malami ɗaya da ya saba ma wannan, mujma'un alai. Idan ka zo ka samu majalisi akwai musulmai da kafirai, za ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba za ka ce assalamu ala man ittaba al-huda ba. In ka faɗi haka ka saba ma tafarkin manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, haka manzon Allah yayi. Kaga wannan ya nuna mutumin da ke aiki kaman gidan rediyo zai yi sallama, masu sauraron sa ai ba musulmai kaɗai ba ne, akwai kafirai.
Sallamar da zai yi, zai yi ne irin ta musulmai. Haka wanda ke harka ta midiya kamar jarida ko wani abu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko da a ce masu sauraron akwai kafiri. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah, wanda ke nuna bayanu ma kana nabiyu alaihi min alhilmi, irin haƙurin manzon Allah. Wanda wannan majalisi a ce an faɗi magana mara kyau, mutum ya ɗauki mayafinsa ya rufe hancinsa saboda manzon Allah ya iso wuri, kaga izgilanci ne. Amma ka duba haƙurin manzon Allah, bai tanka mishi ba. Wanda wannan yana gwada duk mutumin da ya riƙe harka ta da'awa, to duk wulaƙancin da za a masa ya daure ya yi haƙuri. Manzon Allah ya zama abin misali gare mu baki ɗaya. As-sabru alal azafillahi ta'ala, mu yi haƙuri idan cutar wanda aka mana domin Allah ne. Wa dawamid du'a'i ila Allah ta'ala, kuma wannan yana gwada cewa shi manzon Allah baya rena dama. Annabi baya rena dama. Kaga fa ya fito ne zai tafi gaida wani ba lafiya, da ya ga majalisi sai ya biyo ya kama wa'azi kafin ya wuce din. So duk inda ka samu wata ‘yar dama sarari na wa'azi, ka jefa ko da kalma guda ne. Idan Allah ya nufa mutum ɗaya ya shiryu a dalilin ka, rahama ce mai yawan gaske, baka san irin ladan da zaka samu a lahira ba. Dawamu du'a'i ila Allah ta'ala wa ta'alluf fi qulubi. Don haka sahabbai, mutum yana kwance yana sharafar mutuwa, amma idan ya farfado, in ya ga wani kusa da shi ya aikata abin da bai dace ba, sai ya yi nasiha. Kafin ya mutu sai ya mai nasiha, ce kai, ba haka ake ba, kar ka sake, kafin Allah ya karɓi ransa. Allah ka samu koyi da su. Sai babi na ƙarshe, babi na 375, alkuniyati lissabiyyi, babi akan alkuniya ga yaro. Dama magana akan alkuniya ga kafiri da kuma alkuniya ga yaro, wato babu laifi a yi alkuniya ga yaro wanda bai riga ya girma ba. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا حماد بن سلمة بن دينار البصري عن ثابت البناني. ثابت البناني yana cikin manyan makusantan Anas bin Malik, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Galibi zaka ji hadisan Anas zaka samu Sabitul Bunani yana ciki. Kala ya ce kana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas ya ce Annabi ya kasance yadkhulu alaina, yana shigo mana, yakan zo gidanmu. In ya ce gidanmu yana nufin gidan mahaifiyarsa Ummu Sulaim, Allah ya ƙara mata yarda. Wali akhun sagirun yukadna, ina da wani ɗan uwa yaro ƙarami, ana masa alkuniya da Aba Umair, Abu Umair. Wa kanat lahu nugar yal'abu bihi, ya kasance yana da asisi, yana da ƙaramar tsuntsu, ƙaramin tsuntsu, ɗan ƙanƙanin tsuntsun danga ɗin nan, yana wasa da wannan tsuntsun. Wanda ya zo cikin Fathul Bari, mujallar na 10 shafin 583, fassaran bayanin Alqadi Iyad ya ce annugairu ta'irun ma'ruf yushbihu al-usfur wa qila hiya farakhul asafir. Idan aka ce annugair ƙaramin tsuntsu ne da Hausa, idan aka ce asisi ƙaramin tsuntsu. Larabawa ƙananan tsuntsaye suna da sunayensu. To wanda shi yana dai nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tafi gidan su Anas, wajen mahaifiyar Anas ita ce Ummu Sulaim, saboda mijinta dan tsabar ƙin shiga manzon Allah lokacin da Annabi ya hijira, shi kuma sai ya bar gari, ya ce ba zai haɗa gari ɗaya da manzon Allah ba, ya tafi Sham, a can ya mutu, ya mutu kafiri, mahaifin Anas bin Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ƙarfin imaninta, manzon Allah yana zuwa ya ƙarfafa mata. Shine Anas ya ce Annabi yakan zo gidanmu, shi manzon Allah yakan yi ƙoƙari ya ƙarfafa imanin mutum idan wata jarabawa ta same shi. Ummu Sulaim tana cikin matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ziyarce su. To lokacin nan da shi Anas ke ba da labari, yana da ƙani, yaro ne ƙarami, shi wannan yaron yana da tsuntsu, ƙaramin tsuntsu, yana wasa da tsuntsun. Wannan tsuntsun famata, sai ya mutu. Fadakhalan nabi sallallahu alaihi wasallam, ranar da Annabi ya sake shigowa gidan, fara'ahu hazinan, sai ya ga yaron yana cikin fushi, ransa ya ɓaci.
Faƙala, sai ya ce, ma sha'anuhu, me ya sami yaron nan na ransa a ɓace? Ƙila lahu, sai aka ce, mata nugaruhu, ai tsuntsunsa ne ya mutu. Faƙala, sai ce, ya aba Umair, ma fa'alan nugair? Ya baban Umair, menene tsuntsun yayi? Wato ina labarin tsuntsu, kamar manzon Allah yana mar wasa. Hadisin yana Sahih Bukhari, Kitabul Adab, babul inbisat ila nasi. Musamman al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a babin da yake kira wato saukin hali ga mutane, saboda saukin halin manzon Allah. Yana Sahihu Muslim, Kitabul Adab, babu istihbabi tahnikil mauludi inda wiladatihi, hadisin 269. Wannan hadisin mun karanta shi a baya da nisa ƙwarai, shine hadisi na 52, shine hadisi na 269 kai a darasinmu na 52, 269 mun karanta wannan hadisin, shine darasi na 52. Anas bin Malik a wata riwaya ta al-Imam Bukhari, kuma hadisin ya zo cikin al-Musnadul Imam Ahmad, hadisin Anas bin Malik ya ce cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yadkhulu ala Ummi Sulaim. Manzon Allah yana shigo ma Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ita ce mahaifiyar Anas bin Malik. Walaha ibnun min Abi Talha, tana da yaro, yaron nan ta haife shi da Abu Talha, kenan ba babansu ɗaya da Anas ɗin ba. Yukna Aba Umair, ana kiran yaron Abu Umair. Wa kana yumazihuhu, manzon Allah idan ya shigo sai ya dinga wasa da yaron. Wasa da yaro sunnar Manzon Allah ce. Dauki yaro kana mar wasa. Fadakala alaihi fara'ahu hazina. Wata rana da annabi ya shigo sai ya ga yaron ransa a ɓace. Faƙali, sai ce, mali ara Aba Umairin hazina, me yasa nake ganin Abu Umair yau kuma ransa a ɓace? Faƙalu, suka ce, mata nugaruhu alladhi kana yal'abu bihi, tsuntsun da yaron yake wasa da shi ne ya mutu. Qala faja'ala yaqulu, sai yana ta cewa, aya Aba Umairu, ma fa'alan nugairu, ya Aba Umairu, ma fa'alan nugairu. In ka dubi kalmomin, wato annabi ya auna su, ya Aba Umairu, ma fa'alan nugairu, kamar wasa yake ma yaron, yana ta faɗa, annabi yana ta maimaitawa kamar wasa ga yaron. Hadisin ya zo a Sahih Bukhari, Kitabul Adab, babul kunyati lis-sabi wa qabla an yulada lirrajuli. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi akan cewar ana iya yi ma yaro alkuniya, mutumin da bai samu haihuwa ba ana masa alkuniya. Shine hadisi na 5850. An Anas qala kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqa. A wannan riwaya Anas ya ce annabi ya kasance mafi kyawun halaye daga cikin mutane, saboda shi Anas ya zauna da manzon Allah shekara 10. Anas bin Malik ya ga halayen manzon Allah ciki da waje, saboda ya zauna yana ɗan ƙarami, ya san cikin gidan manzon Allah, ya san waje, ya ga halayen mutane. Ya ce duk ɗan adam babu mutumin da halinsa ya kai kyan na manzon Allah, in ji Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Shi ne cewa kana li akhun, ni kuma ina da ƙani, yuqalu lahu Abu Umair fatiman, ina da ƙani ana kiransa Abu Umair, baban Umairu. Kaga yaro ne ƙarami, ya ce fatiman, an yaye shi bai daɗe ba. Wa kana idza jaa, idan annabi ya taho sai ya ringa cewa ya Aba Umairin, ma fa'alan nugairu. Wato duk sa'ilin da annabi ya shigo gidan sai ya dinga wasa da yaron, yana tuna mar ina tsuntsunka. Nugarun kana yal'abu bihi fa rubbama hadara salatu. Manzon Allah idan ya taho yana wasa da yaron, wani lokaci yakan daɗe har ma dai lokacin sallah yayi yana gidan. Wa huwa fi baitina, yana cikin gidanmu. Fa ya'muru bil bisat alladhi tahtahu, sai manzon Allah ya ce to wannan shimfiɗan da nake kai a kakkaɓe, a yayyafa ruwa. Summa yaqumu, sai manzon Allah ya tsaya a kan shi, wa naqumu khalfahu, ni kuma sai in tsaya a bayan annabi, fa yusalli bina, ya mana sallah. Wanda ke gwada mutum biyu, idan da shi Anas da shi da wani yaro suke tsayawa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da a ce su biyu ne, yaron zai tsaya ta damar manzon Allah. To idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, yara biyu suka tsaya baya, mace kuma sai ta tsaya a bayansu, wanda shine tsarin sahu a sunna. Idza jaa li Ummi Sulaimin yumazihuhu, manzon Allah yakan zo gidan ya daɗe yana wasa da wannan yaron, Hadisin yana al-Musnad, yudahikuhu, yudahikuhu, wato annabi yakan sa yaron yayi dariya, kamar yadda ka san ka ɗauki yaro kana wasa da shi har sai yayi dariya, haka manzon Allah yake. A wata riwaya yuhaziluhu, a wata riwaya yufakihuhu. To daga cikin wasan da manzon Allah yakan yi da shi, yakan maimaita wannan kalmar, ya Aba Umair ma fa'alan nugairu. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mun karanta a baya, ya ce fa'idojin da aka samu game da wannan hadisi, ya ba da misali da wani malami da ake kiransa Abul Abbas Ahmad bin Abi Ahmad at-Tabari, wanda aka fi saninsa da Ibn al-Qas al-Faqih ash-Shafi'i, sahibu tasanif, shekararsa 1105 da mutuwa. Allah ya masa rahama. Sai da ya rubuta littafi akan ilimin wannan hadisin ɗan kaɗan da muka karanta, littafi guda ya rubuta, ya ɗauko ilimomi da ake samu daga littafin, sai da ya sanya fa'ida guda 60, fa'idoji 60 game da wannan, wanda wancan karatu a baya mun ɗan karanta wasu daga cikin fa'idojin. Waɗannan hadisai da muka karanta suna tabbatar mana da farko babu laifi don kafiri an masa alkuniya. Na biyu, babu laifi don yaro shi ma an masa alkuniya. Amma abin da hadisai suke karantar da mu, ita alkuniya a koda yaushe ta zama ta gaskiya. Bai kamata a sanya alkuniya mara kyau ba. Misali, shi wannan munafiki Abdullahi bin Ubay, manzo Allah ya ce masa Abu Hubab saboda alkuniyarsa ce. Amma wasu sun zo musulunta, sunan mutum Hubab, manzon Allah ya canza mara. Bai kamata a zama sunanka shine shedan ba, sai manzon Allah ya canza. Kaga ya gwada cewa ko da alkuniya ce za a sa, to ya kamata wannan alkuniya ta zamanto mai ma'ana kyakkyawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada abin da muka dace da faɗansa daidai. Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.